Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Umma ta ce, "Subhanallahi, baki masa magana ba ne to?" Umma, na yi masa, bai tsaya jin bayani na ba ya tafi. Bai gane ni ba. Umma, yanzu haka yana cikin nan wajen. Umma, da ya tsaya ko na minti ɗaya ne da yanzu na san inda baby sister take. Umma, ki tashi mu je mu neme su mana. Miƙewa Umma tai tana faɗin, ban ga ta zama ba Husna, dole mu nemo shi domin sanin inda baby sister take. Da mamaki Baba yake kallon su ya ce, yanzu cikin wannan ɗimbin jama'ar a ina kuka san za ku gan shi? Gwadawa za a yi, Umma ta faɗi tana jan hannun Husna. Bazama suka yi neman sa sun fi 1 hour amma ba su gan shi ba, jiki babu ƙwari suka dawo. Zaunawa Abdul ya gefen Ummi cikin rashin kuzari, kallon sa Umma ta cikin nutsuwa ta ce, me kuma ya faru Abdul? Yaƙe yayi ya ce, babu komai. Shiru ta yi ba don ta yarda ba. Ciro wata kyakkyawar sarƙa baby sister ta yi cikin jakarta ta miƙa wa Ummi tana faɗin, Umma, kalli sarƙar da na siyo mana ni da Husna. Gaban Abdul ne ya yi mugun faɗuwa yana kallon baby sister da tausayawa, yana jin gabaki ɗaya bai yi mata adalci ba. Murmushi Ummi ta ce, baby sister, duk ranar da za mu je Najeriya ina ga jakkunan Husna ma kawai kaya za ta zama mana aiki, balle kuma naki. Murmushi ta ce, Ummi, ni fa ba zan iya sayan abu ni kaɗai ba ne ba tare da na siya wa Husna ba. Murmushi Ummi ta kawai, miƙewa Abdul ya da sauri ya bar wajen. Tun da ya bar wajen bai ƙara dawowa ba domin tausayin baby sister da ya kama shi. Kai tsaye ya koma domin neman Husna su koma. Su kuma lokacin sun riga da sun tashi za su je gida hutawa. Zaune Husna take ta yi tagumi, hankalinta gabaki ɗaya baya jikinta. Gabaki ɗaya yanzu brother ya hana ta ganin baby sister kenan. Ai kuwa ba za ta yafe masa ba, kuma komai daren daɗewa sai ta rama. Ai wannan ma shashanci ne. Ya ji ta kira sunansa, ai ko bai gane ta ba. Ai ko bai gane ta ba sai ya tsaya ya fahimce ta. Tukunna ya ji ta ina ta san shi da wannan sunan. A fili ta furta, dunkum kawai. Juyowa Umma tai tana duban ta ce, Husna, ke kaɗai kike magana? Cikin ƙunar rai Husna ta ce, Umma, wallahi tunanin brother nake yi. Rashin ƙwaƙwalwarsa ta yi yawa. Gabaki ɗaya kamar wani statue yake, bai da wani kuzari. Komansa na shashanci yake yi. Umma, ina tausayawa matar da ta aure shi, ko kaɗan bai da wani cikakken hankali. Kallon ta Umma ta yi baki sake ganin yadda take ta sakin magana sai wani masifa take yi. Taɓo ta Umma ta da hannu tana nunin lafiya kuwa, ta ja tsaki sannan ta ce, Umma, wallahi brother ya ɓata min rai. Shi gabaki ɗayansa ɗan baƙin ciki ne. Zama Umma ta yi gefenta tana faɗin, oh Husna, to idan fa bai gane ki ba ne? Cikin ƙulewa da zancen Umma Husna ta ce, to Umma, idan bai gane ni ba, ai tun da ya ji na kira sunansa da na ‘'yar uwarsa, sunan da ‘'yar uwarsa take kiransa da shi, ai sai ya tsaya ya saurara. Husna, ke dai baki da wani ƙwaƙƙwaran hujjarki ta yin fushi domin brother ai ba suna ba ne. Mutane nawa ne ‘'yan uwansu suke kiransu da brother? Shiru Husna ta yi bata ƙara cewa komai ba, amma cikin zuciyarta tana jin zafi sosai. Ya rage saura kwanaki kaɗan Husna su koma gida Najeriya. A lokacin da hankalinta ya ƙara tashi, ita kullum cikin fita yawo take yi. Tana nema ko za ta ƙara ganin Abdul kawai, amma shiru. Shi ma Abdul ba sa wajen haka ne. Shi ma Abdul nasa wajen haka ne domin a kullum ya fita yakan duba Husna ko da kuwa ba sosai ba, domin neman tan ba wai ya wani shige shi sosai ba ne. Ita dai Husna a ƙarshe addu'ar ta take yi shi ne a kullum Allah ya sake haɗa ta da baby sister ɗinta. Dukansu suka tattaru suka shiga kasuwa domin yin siyayya ta ƙarshe. Wani shago suka nufa yayin da Husna ta ga wata Arabian gown mai mugun kyau. Ita kaɗai ce a shagon domin duk shagon ta leƙa ba ta ga kamar ta ba. Tun da ta ɗaura idanuwanta a kan rigar baby sister ta faɗo mata kawai sai ta tsinci kanta da son ta siya wa baby sister rigar. Tambayar kuɗinta ta yi aka faɗa mata kuɗi mai yawa sosai. Ko damuwa ba ta yi ba ta ɗauki rigar ta siya. Bayan sun isa gida kowa yana ɗan bubbuɗe kayayyakin da ya siya. Idanun Mami ya sauka a kan rigar, da sauri ta ɗago ta tana faɗin, Husna, a ina kika siyi wannan rigar? Na yi zagaye iya zagaye ban ga gown mai kyawunta ba.
Murmushi Husna ta ce, kin ga kuwa sa'a ne domin ita kaɗai na samu a shagon da zan siya. Ya fi ɗaya. Fadila ce ta riƙe rigar ita ma tana zuzuta kyawunta. Kallon Husna mami ta ce, Husna please ki bar min wannan rigar. Girgiza kai Husna ta tana faɗin gaskiya ba zan iya ba, haba Husna. Ki faɗi kuɗinta na biya ki mana. A'a Husna. Ta faɗi hankalinta yana kan wayarta. Sosai mami ta matsa amma Husna ta yi ƙirmisheshi. Umma ce ta dube ta ta ce, haba Husna ki bar mata mana ki ci girma. Ai ke babba ce, girma kuma ai siyansa ake yi. Girgiza kai Husna ta ce, Umma girma ɗin ma akan saida shi yadda aka san darajarsa ne. Kuma wannan rigar da zan siyar da ita, to da ban siya ba fa kuma ba zan bar mata ba. Shiru Umma ta da ke ta fahimci yadda maganganun Husna suka dosa. Fadila ta ce rigar ta yi kyau kuwa. Ai da kin bata tun da ta matsa. Miƙewa Husna ta tana shirin barin wajen ta ce ni fa wannan rigar ba ma tawa ba ce. Ta baby sister ce. La ji shashanci, anti ta faɗi. Dama akan baby sister kika ƙi bawa ‘'yar uwarki? Yarinyar da baki da tabbacin cewa za ki sake haɗuwa da ita? Haba Aisha wannan zancen bai dace ya fito daga bakinki ba. Umma ta katse anti. Wullar da rigar mami ta yi can gefe tana faɗin wato bare ya fi na gida. A kan wannan yarinyar za ki yi min rashin mutunci a kan riga. Lallai wallahi ko zinare ce rigar ba na so. Murmushi mai ciwo Husna ta ce mami ai ke ce baren domin baby sister ta fi ki ta kuma fi zumunci iri ta fi kuma zumunci irin naki. Ke ban da baƙin ciki a rayuwarki babu abin da kike amfana mutum da shi. Kullum sai kin cusa min baƙin ciki. Da ‘'yar uwa irinki gara babu. Subhanallahi subhanallahi. Yaya ya ƙara ambata wanda shigowarsa kenan kunnuwansa suka ci karo da kalaman Husna. Husna, kina cikin hankalinki? Ke kin san daɗin ‘'yan uwa da kike faɗi? Da ‘yar uwarki gara babu? A duniya baki da wanda yake kusa da ke kamar mami, baki da abokiyar shawara kamar ta. Yaya, kamar yadda ka faɗa, rashin sanin daɗin ɗan uwa ya sanya ni faɗin hakan. Wallahi mami kullum sai ta sanya ni ɓacin rai yaya. A kan wannan aurentan kullum sai ta zubta min magana. Ko kuma ta zo ido da ido ta faɗa min. Yaya, ko da na sani babu cikin kalamaina da mami, gara baby sister sau 10. Kada ki ƙara haɗa ni da wannan banzar yarinyar wallahi kar ki ƙara. Don kin ga na yi miki shiru. Mami, wallahi kika kuskura kika ƙara kiranta banza, zan saɓa miki. Banza mana, na faɗi Husna. Na faɗi Husna akan banza wacce bata damu da ke ba, shekara da shekaru ta tafi ta bar ki, kin zo kina ta mana hauka. Ƙarasawa gaban Mami Husna ta yi ta ɗauke ta da mari cikin zafin nama mami ta ɗaga hannu za ta rama. Yaya ya katse ta yana faɗin mami kika kuskura kika mari yayarki zan saɓa miki. Sauke hannun mami ta tana huci ke dai Husna kin ji kunya da wannan kalaman naki. Domin wanda ya san darajar ɗan uwansa ba zai taɓa faɗin bare ya fi shi ba. Duk kuwa da rashin daɗin ku balle ma wani rashin jin daɗi kike ku balle ma wani rashin jin daɗi kuke yi. Rashin fahimta ce kawai, ni ko kaɗan ban ga laifin mami ba. Duk wacce ‘yar uwarta za ta fifita wata a kanta dole ta ji zafi. Sannan kuma ai ba ƙarya ba ne, sun fa manta da ke ne. A'a a'a Aisha, ba haka ake shari'a ba. Babu yanda za a yi kina yi musu shari'a kuma ki goyi bayan ɗaya. Ɗayar ma ƙaramar. A yadda na fahimta idan da matsala tsakanin ke ce idan da matsala a tsakani to ke ce kike haifarwa duk wannan maganar Baba yake yin ta. Bayan haka Aisha, mami ya kamata ki yi wa faɗa ko kuma ki haɗa duka biyu ki musu faɗa. Ko ki yi wa mami ta san ta yi ba daidai ba ita kuma Husna sai ki bari lokacin da mami ba ta nan ki yi mata nata faɗan. Juyawa ya wajen Husna ya ce Husna ba a yin haka. Ba a haɗa bare da ‘yan uwa domin ɗan uwa ya fi bare. Duk da cewa kowa da matsayinsa da kuma nasa gurbin. Akwai lokacin da ɗan bare zai taimaka. Akwai lokacin da bare zai maka taimakon da ɗan uwa bai yi ba amma kowa nasa matsayin ake barinsa ba a haɗawa. Kowa a bashi tashi darajar. Ke kuma mami rashin kunya ko? Ki gyara halinki ki san cewa ɗan uwa ba abin wulaƙantawa ba ne, ba kuma abin yardawa ko kuma gaba da shi ba ne. Ina gaya miki wata rana sai kin dawo. Ina gaya miki wata rana sai kin dawo bayana iyayenki babu wanda kike kallon girmansa a duniya da ya wuce ta.
Sai kin dawo babu wanda za ki yi shawara da ita da ya wuce ta. Sai kin dawo babu wanda kike kallon darajarta a duniya da ya wuce ta. Cikin zuciya Mami take furta Allah ya sawwaƙe, sai kuma ya fito fili. Da hanzari ya yi kanta, Baba ya tsare shi yana faɗin a'a, a'a Jamilu, rabu da ita. Wallahi za ta daina, yarinta ce kawai take damunta. Tsayawa Yaya yana watsa mata mummunan kallo yana jin zafin yarinyar. Mu wuce masallaci. Yaya mu wuce masallaci. Baba ya faɗi. Muna jiran ku, Baba ya faɗi ya fara kama hanyar fita. Suna fita anti ta dubi Husna ta ce, Husna, yau kin ji daɗi. Burinki ya cika, na lura. Ba ki da wani buri da ya wuce ki ga mutane suna hantarar 'yar uwarki. Ga shi kin jawo magana ai sai ki yi ta yi. Idan kin ga hakan ya fi miki. A ce mutum kullum sai ya nemi magana da na ƙasa da shi. Ba za ki kama girmanki ba kwata-kwata, hakan kike tunanin za a girmama ki? Shiru Umma ta yi mata, ba ta hana ta ba, ta dinga faɗanta har ta gaji. Ita Umma dalilin da ya sa bata kula ta ba shine ita a tunaninta ganin idonta anti zai sa ta rage wani abu. Amma da ta ganta bata sauya ba. Bata sauya harshe ba ya sanya bata mata magana ba domin ta ga babu amfanin yi mata magana. Idan ganin idonta bai hana ta magana ba, babu amfanin hana ta. Ɗaki Husna ta shige da gudu tana aikin kuka, ta rasa wace irin rayuwa take yi. Ita ko kaɗan bata san daɗin rayuwa ba. Ta cire rai da ƙara jin daɗi a rayuwarta, ita ganinta har in dai wanda ya haife ka bai fahimci matsalarka da kuma damuwarka ba, babu wani amfani. Rufe ɗakin ta yi da key ta kwanta a kan gado abinta. Ita ba kuka take ba, ba kuma cikin farin ciki take ba. Har aka yi shirin zuwa masallaci suka zo suna knocking, Husna tana jin su fur ta ƙi buɗewa. Babu yanda suka iya, ganin lokaci yana tafiya ya sanya su tafiya ba tare da ita ba. Yaya ya tambaye su ina Husna, Umma ta ce masa tana gida. Daga nan bai ƙara tambayar dalilin rashin zuwanta ba, sai kawai ya yi shiru. Ko da suka dawo daga masallaci babu irin bugun da ba su yi ba, amma fir ta ƙi kula su kuma tana jin su. A cikin ɗaki ta yi sallarta abinta, amma har su Yaya suka shigo ba ta buɗe ba. Bayani Umma ta yi wa Yaya cikin tashin hankali, ita duk tunaninta Husna babu lafiya. Bakin ƙofa Yaya ya je ya ce Husna, na'am, ta amsa. Buɗe ɗakin, ya umarce ta. A hankali ta miƙe ta ƙaraso bakin ƙofar ta buɗe ta koma ta zauna bakin gado. Shiga Yaya ya jawo ƙofar ya rufe, nasiha sosai ya yi mata. Sannan ya umarce ta da ta fito su ci abinci. Miƙewa ta yi ta fito, Umma ta nufe ta tana faɗin haba Husna, haba Husna. Ai sai mu ɗauka wani abin ne ya same ki, kar ki sake yin hakan kin ji. Girgiza kanta kawai ta yi. Wajen cin abincin Husna wasa kawai take yi da spoon, ta ƙi sanyawa a bakinta. Da kuma wata 'yar ƙaramar wuƙar da ke gefen plate nata. Sosa hannunta take yi a jiki ba tare da ta san tana yin hakan ba. Anti ce ta fara ankara da abin da Husna take, cikin firgici ta miƙe. Har tana zub da abincin gabanta. Hannun Husna ta riƙe wanda yake ta faman zub da jini, sai yanzu hankalin kowa ya kai kanta. Wanda ita kanta Husna bata san ta yi hakan ba. Idanuwanta yana kaiwa kan hannun ta furta ash a gigice. Haba, ganin jini ya fita a jikinta ita ma rikicewar ta yi, amma ba kamar yadda antin ta rikice ba. Da sauri ta ja ta kicin tana neman ruwan da za ta wanke mata da shi. Duka falo ɗin tsayawa al'ajabin anti suka yi kamar ba ita ba ce ta gama yi mata masifa. Wato dama tana son ‘yarta ko? Kawai wani hali ne nata na daban. Jikin famfo ta sanya hannu tana wanke mata cikin nutsuwa Husna ta ce anti, ya na ga kin damu da ciwon da na ji, dama kina so na ne? Anti ba ta kula ta ba sai da ta gama wanke mata hannu ta ga jinin ya daina zuba. Sannan ta ɗago a kufule ta ce,
A hasale anti ta fara faɗin wani irin rashin hankali ya kai ki har kika yanke hannuwanki? Kina cikin hankalinki kuwa? Lallai Husna kin fara taɓuwa. Husna
Bata damu da kalaman anti da take faɗi ba, sai ma wata tambayar da ta ƙara jefa mata, anti, na ce ni kam ko kunya ta kike ji ne matsayina na 'yar fari? Anti ta ja tsaki lokacin da take goge wa Husna hannunta ba tare da ta ƙara cewa komai ba, ta fice a kicin ɗin. Shiru Husna ta tana nazarin wasu abubuwa da suka shige mata gaba. Hmm, ta faɗi. Sannan ta fito falon, jikin Umma ta isa ta kwanta tana lumshe idanuwa. Hannun Umma ta riƙe cikin tausayi take faɗin sannu, sannu Husna. Tunanin me kike yi haka har kika yanke hannuwanki? Umma, ba wani tunani nake yi ba. Ni ma fa ban san na yanke ba.
Ayya sannu, sai ki daina ajiye wuƙa a gefenki lokacin da za ki ci abinci. Husna, Umma ta kira sunanta, na'am ta faɗi ta ɗago tana duban Umma. Cikin muryar raɗa ta ce, Husna, kin ga yadda antinki ta rikice lokacin da ta ga jini na zuba a hannunki? Taɓe baki Husna ta yi sannan ta ce, Umma, ta ga ran yaya ya ɓaci ne, shi ne take neman sulhu, dalilin yin hakan kenan. Amma kin manta ina yarinya ita da kanta ta sumar da ni ba tare da wani damuwa ba? Husna, na ƙara jin wannan zancen a bakinki ko kaɗan babu kyau. Tada abin da ya faru a baya, idan abu ya wuce a bar shi ya wuce. Ita fa mahaifiya ce, Umma kenan. Wallahi duk irin riƙon da uwa za ta yi wa ɗanta ko kuma ‘yarta na daɗi ko na wuya, kada ki yi tunanin ta manta, sai dai kawai ta share ta maida komai ba komai ba. To ya isa haka Husna, yau kin ƙi zuwa masallaci. Ga shi saura kwanaki kaɗan ya rage mu tafi. Idan kika yi waɗannan ranakun suka wuce, sai mai nisan kwana da kuma rabo zai ƙara dawowa, amma shi ne kika yarda kika yi missing naki har rana guda, kada ki sake barin dama ta wuce ki ko da kuwa na one second ne. Husna ta yi jikin Umma tana jin maganganunta har barci ya ɗauke ta. Kwanaki sun ja a lokacin da suka gama aikin hajjinsu lafiya kuma cikin sa'a. Suka dawo gida Najeriya. Husna ta yi kuka sosai lokacin da za su bar ƙasar domin tunaninta ɗaya, ta sake kallon Abdul, ta haɗu da shi, ta ji inda baby sister take. Damuwarta ɗaya shi ne ta san halin da baby sister take ciki. Ga shi za su bar ƙasar ba tare da ta ganta ba, ba kuma ta san yadda za ta same su ba. Masaukin 'yan Najeriya state state suka bi suna dubawa amma babu labarinsu. Su kuwa Abdul nasu wajen dama ta Madina suka wuce. Ya kasance duk bayan 2 years sai sun je Saudi sun yi aikin hajji ko kuma umra. Shi kam dama neman su Husna ba wai ya wani dame shi ba ne, domin da ya dame shi ya san inda zai je ya neme su. Najeriya sun sauka gida Najeriya lafiya yayin da 'yan zuwa sannu da zuwa babu ɗauke ƙafa, kullum cikin tarbar baƙi suke. Ba su samu sun yi wani kyakkyawan hutu ba, ana haka shirye-shiryen bikin Mami ya taso. Babu zama, kullum suna kasuwa ko kuma wani waje na daban haka. Biki saura 2 months, amma idan kun ga yadda anty ke yi wa Mami gyara, za ka rantse cewa bikin saura one day. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.